Jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai ina so in fara godiya ga Allah. Matasa, saurara. Ina matasa? Ko matasa, saurara. Ina so in fara godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana gobe cikin yarda Allah, 21 ga watan 10, shekara ta 2020. Saboda mahimmancin wannan rana muka shirya abubuwa daki-daki tun daga yau 20 ga wata, 21, 22, 23 da sauransu, na ƙaddamar da ayyuka na alheri wanda za su amfani jama'a a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. Yau mun fara da buɗe wannan makaranta ta Munture. Wannan guri, wannan gona tana da matuƙar muhimmanci a gona. Kamar da kuka sani, 1980 da ɗoriya muka shigo wannan guri, muka sayi gonaki masu yawan gaske, wanda alhamdulillah tun wannan lokaci ga shi al'umma suna ta amfani da ita. A wannan lokaci muka ga ya kamata wasu sassa, musamman wanda ruwa yake zaizaya, mu dasa masa bishiyoyi. A wannan tsari ne da aka fara, na ce ya kamata in zo in gani. Rabona da wannan guri tun 1991, lokacin da muka fara harkar siyasa, ba sake zuwa ba sai zuwan da na yi a bara. Yau ga shi mun dawo. Yayin da muke wannan aiki, na sami labarin cewar akwai al'umma, musamman Fulani, wanda mafiya yawansu suna cikin wannan gona. Muka fahimci cewar ba su da dama ta harkar ilimin addini, ba su da dama ta harkar ilimin zamani. Shi ne ya sa muka buɗe makarantar Islamiyya. Amma a cikin shekara ɗaya, tun yara suna 50 suka kai 100, 150, 200, 250, yanzu suna kimanin 300. Wannan ya ba ni sha'awa. Kuma wannan makaranta an shirya ta ne musamman saboda waɗannan yara 'ya'yan Fulani waɗanda suke a wannan gona da kuma wanda suke kurkusa da wannan gona. Mun san a cikin garin Munture dama akwai makaranta tana nan. Muna fatan waɗannan Fulani za su ci gaba da tabbatar da cewar 'ya'yansu sun yi amfani da wannan makaranta. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah. Wannan ya nuna cewar mutanen Najeriya a kowane sashi suna buƙatar ilimi. In dai Fulani wanda suke riga-riga, gidaje jefi-jefi a wannan gona za su turo 'ya'yansu zuwa wannan makaranta, ya nuna cewar da gwamnatoci da kuma masu hali za su yi makarantu, na tabbata babu wani yaron da zai zauna a gida a ƙasar nan, domin kowa ya san muhimmancin harkar ilimi. Saboda haka muna godiya ga Allah. Kamar da ba gani, wannan makaranta ga azuzuwa nan, saboda yaran suna da yawa, a maimakon mu gina aji ɗaya, mun gina azuzuwa guda biyar, ga su nan kuna gani. Mun yi ofishin malamai, mun yi masallacin Juma'a wanda muke sa rai mutanen da suke wannan sashi za su zo su riƙa sallar Juma'a nan. Idan kuka duba, za ku ga rijiya tuƙa-tuƙa tana nan. Yanzu ma mun sa ana yin borehole a wannan guri. Idan kuka duba rufi, za ku gano inji na lantarki wanda ake cewa sola, ga ta nan a sama, ko mun gano wuta a cikin azuzuwa, wanda wannan zai sa malamai da ma'aikata su yi cajin waya. Wannan zai sa in Allah ya yarda za mu kawo kwamfutoci mu suka sa cikin wannan guri. Ina sa rai in Allah ya yarda yaran da za su fita daga nan sai sun zama daidai da yaran kowace makaranta, ba wai a Kano ba, a ƙasar nan ma gaba ɗaya. Wannan yara da wannan makaranta.
Mun sa ta a ƙarƙashin gidauniyar Kwankwasiyya Foundation. Ita ce za ta ci gaba da biyan malamai, ta yi musu uniform, ta kula da makaranta da dukkanin abin da ya kamata za a yi wannan yara domin tabbatar da cewa sun samu ilimi ingantacce. Ba shakka, dama 'ya'yanmu, 'ya'ya da suka fito daga ƙauyuka, 'ya'yan Fulani wanda kullum suke shan madara, na tabbata aka ba su dama su ne za su zama irin su Profesa Alƙali, ga shi muna tare da shi Bafulatani, za su zama Lamido na wannan sashi na Najeriya. Wannan su ne za su zo su zama shugabannin Fulani na Miyetti Allah a Najeriya gabaki ɗaya. In Allah ya yarda ko muna addu'a Allah ba mu yawan rai, mu ga sanda za su zama sojoji, su zama 'yan siyasa, su zama 'yan kasuwa, su zama manya-manyan manoma da sauran harkoki na arziki, tattalin arzikin ƙasa irin na zamani. Ina kira ga dukkanin wanda yake wannan sashi ya ba wannan makaranta haɗin kai da goyon baya. Kuma cikin yarda Allah, tun da Allah ya sa mun zo mun soma aikace-aikace kuma mun sa wannan ɗan ba ta wannan makaranta, to ina son sanar da ku, in Allah da jefi-jefi za mu iya rinka zuwa wannan guri, kuma zuwa na kun san shiga ayyuka ne na alheri, ba ma wannan makaranta ba, a sashen ba gaba ɗaya.
Kyauta a asibitoci an daina, biyan albashi a kan kari ma an daina, hakika baccin ka na ba.
In gode muku matasa, musamman wanda suka taho tun daga birnin Kano, da yawa daga cikinsu a kan babura, da yawa daga cikinsu a cikin motoci bas-bas, wanda kamar da kuka sani a tsarin Kwankwasiyya babu tsari na ba mutum naira 1 je taro. Saboda haka duk wanda ya taimaka da matasan da elders da jagorori da shugabanni, muna musu godiya ƙwarai da gaske. Ina so a nan in gode wa Lamiɗon Adamawa Muhammadu Barkindo, wanda shi ne shugaban Fulani na ma duniya gabaki ɗaya, wanda ya turo ɗansa tsohon kwamishina ya zo ya wakilce shi, ya turo tsohon deputy gwamna na Adamawa, ga shi a hannuna na hagu, ya zo ya wakilce shi, da kuma shugabanni na Fulani na Najeriya, na duniya gabaki ɗaya da suke wannan guri, da sauran shugabanni waɗanda suka taho suka samu matsala a kan hanya saboda inda yanayin wannan ƙasa take ciki a halin yanzu. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, muna addu'a wannan makaranta Allah ya albarkace ta. 'Yan makarantar nan Allah ya albarkace su, da malamai da sauran ma'aikata. Kuma muna da jaddada musu cewar in Allah ya yarda za mu tsaya a kan wannan makaranta, mu samu yara, mu samu matasa nan da 'yan shekaru masu zuwa, ka ji su wasu suna Amerika, wasu na India, wasu na Saudi Arabia. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.